Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ina ƙara muku lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin tarihin Annabi Huda alaihi salatu wa atamu taslim da bakonmu na musamman Malam Umar Abdullahi Sade, a inda Malam ya joro mana ayoyin Alkur'ani mai girma wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu tarihin Annabi Hudu a cikin Suratul Hud alaihi salatu wa atamu taslim. Bayan Malam ya gama jero ayoyin, ya yi ƙoƙarin fara zaƙulo mana waɗansu fa'idoji waɗanda za mu fa'idantu a cikin ƙisar wannan dattijo bawan Allah, annabin Allah, Annabi Hud. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya yabe su da cewa ula'ikan ladina hadallah fa bihudahu muqtadi. A cikin ayoyin cikin Suratul Hud, Allah maɗaukin sarki ya yi maganan ainihin dogaro ga kai, ya yi maganan istighfari, a inda Malam ya fara yi mana bayani akan falalar istighfari. Ina ganin za mu juya ga Malam Umar mu ci gaba da zaƙulo waɗannan abubuwa muhimmai, musamman yanda annabawan Allah suke ƙoƙarin aikin da suka zo su yi, Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi, ya gamsu da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin gamsuwar wato aikinka Allah ya gamsu da shi shine abin buƙata.
Mm.
Shi yasa a nan Annabi Hudu ya ce inni ushhidullah washhadu anni bari'un mimma tushrikun.
Mm. Na'am.
Bi ma'ana shi burin Annabi Hudu Allah dai ya karɓa aikin.
Na'am.
Da haka yana shaida ga Allah aikin da Allah ya ɗaura shi wato ya sauke.
Mm. Sa.
Don haka ban san ta'alikin da malam zai akan muhimmancin mai da'awa ko kuma duk wani wanda zai aikin Allah ya zama ya yi ƙoƙarin shi, burin shi Allah ya ga abin kuma Allah ya shaida, ba wai mutane su shaida ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan nuktar tana da muhimmanci sosai, maudu'i ne wanda yake da alaƙa da zuciya. Alaƙarsa da zuciya wato ita ce take nuna cewa wannan bawan Allah da yake kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yake kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki, yana da ikhlasi, yana yin abin ne saboda Ubangiji ta'ala ya bashi lada, yana yin abin ne don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita ambato ayoyi da suke nuna ikhlasi da kuma kaɗaita shi a cikin bauta.
Allahu akbar.
Kaga shi Annabi Hud alaihi salatu wassalam a nan ya yi maganan muhimmancin istighfari da muhimmancin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan, da kuma gani tabbatar musu da cewa shi farko tukuna Ubangiji ta'ala ya shaida, yana shaida wa Allah Maɗaukakin sarki, yana shaida da Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma baya tare da su a cikin abin da suke kai na bauta.
Na shirka. Kaga a nan bayan ya nemi shaidar Allah, to kuma yayi bara'a ga yawa washhadu anni bari'un mimma tushrikun.
Na'am, daga abin da suke kai. Anni bari'un mimma tushrikun. Wannan shine tsari da jerin gwanon abin nan ayoyi da suke magana akan annabawan Allah Maɗaukakin sarki na cikin Alƙur'ani duk suka tafi akai.
Na'am.
Ayoyin Alƙur'ani dukkansu suna tabbatar da duk ko da wani aiki ne wanda yake da alaƙa da duniya annabawa suke magana a kansa kafin ma a je lahira, to sai kaga sun yi ƙoƙarin tabbatarwa al'ummansu ƙoƙarin kaɗaita aikin dan Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Lokacin da ake yin wannan aikin a nemi yardan Allah a cikinsa, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa Annabi Ismail umarnin Allah suke yi, amma kuma suka ce rabbana taqabbal minna, Allah maɗaukin sarki ka karɓi wannan aikin daga wajenmu.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Don haka kar mutum zahirin ko hayaniyan jama'a ko yawan jama'a ya dame shi, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da suke takurawa waɗansu ya sa su ma bar hanyar da'awar da kuma hanyar kira zuwa ga Allah, hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Al-Imam Hassan al-Basri a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan jama'a, cewa mutum ya zama tare da jama'a, ya ce aljama'atu hiya alhaq walau kana shakhsan wahidan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Allahu akbar. Ba yawa ake dabuwa shi ba.
Shi jama'a, abinda ake nufi da jama'a shine gaskiya. Ya zama manufarka shine yaddan Allah Maɗaukakin sarki, ko da kuwa waɗanda suke tare da kai ɗin nan ba su kai 1% na waɗanda suke kewaye da kai ba.
Na'am.
Don ba dole ba ne yuyuyun mutane don kaga sun yi ca akan wancan ya zama abin da yake kai gaskiya ne.
Na'am.
Wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin.
Na'am.
Don haka Mutum ya yi ƙoƙari a da'awarsa ya kaɗe ta Allah Maɗaukakin sarki, kar damuwan jama'a ya dame shi, inda ya san yana kan gaskiya to Ubangiji ta'ala akwai lokacin da Ubangiji ta'ala zai taimake shi. Saboda mutanen Annabi Musa sun ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, sai ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun.
Zai fata mana. Na'am.
Dan haka kar a damu da abubuwa na kurkusa, ka nemi yardan Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayyuka.
In dai Allah ya gamsu da abin da kake shi kenan. Na'am. To sannan akramakallahu akwai wata gaba mai matuƙar muhimmanci, na san ka so ka ishara a cikinta, shine wato makirci da ake yi ma masu da'awa kamar yadda ya gabata amma annabawa.
Na'am.
Domin faɗin annabi Hudu fakiduni jami'an ya nuna cewa duk wanda ya ce zai yi da'awa, malami ne ko mai karantarwa ko mai wa'azi, duk wanda ya ce zai gaya mutane gaskiya, ko da ko shugaba ne, shugaban nan sarki ne ko ɗan siyasa, to ba zai rabu da ainihin makirce-makirce ba.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Na'am. Ƙwarai.
Na'am.
Wannan kaga da dama, sau da dama zaka samu Allah Maɗaukakin sarki yana ambaton annabawa da suka yi gwagwarmaya da mutanensu, sai ka ga akwai irin abubuwan da su mutanen suke wa annabawan na munanawa.
Na'am. Na'am.
Misali, Annabi Zakariya da Annabi Yahya ana ruwaitowa a tarihanci cewa mutanensu ne suka kashe su, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawan zuwa gare su, saboda ƙiyayya da gaba da kuma kaucewa hanyar Allah Maɗaukakin sarki da kuma taurin kai.
Na'am. Mutanensu. Na'am. Subhanallah.
Don haka ba bakon abu ba ne, saboda rasa waɗanda suke bayyana wa mutane gaskiya yana da matuƙar hatsari ƙwarai da gaske.
Ashe kashe malamai ba bakon abu ba ne. Na'am. Hatsari.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya zo ya same shi yake ce masa, mu yaushe ne kam za mu tsira, ma'ana mu rabu da waɗannan makirce-makirce da ake ta mana yau, mu kauce wannan makircin, gobe a zo a haɗa mana wancan mu faɗa da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu samu nasara. Na'am.
Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, ya kasance daga cikin al'umman da suka gabace ku, za a zo da mutum, a zo da abin yanka ko zarto minshar, za a tsaga shi daga saman kansa sai an dire har ƙasa,
Na'am. Subhanallah. Inna lillahi wa inna
dan ya ce abin da yake bautawa, dan ya kaucewa hanyar Allah Maɗaukakin sarki, ya ambaci ko ya kauce ya yi shirka wa Allah Maɗaukakin sarki, amma har a yanka shin nan ba zai kauce ba, ba zai ce Allah, ba zai bar addinin Allah Maɗaukakin sarki, ba zai bar tauhidi ba.
ilaihi. Ba zai bar addinin da yake ba. Wannan wanda ya bi kenan, ba wanda ya kira ba.
Wanda ya bi ma kenan.
Ba wai shi annabin ba ko kuma mai da'awan da ya yi wa'azi akan kiran gaskiya.
Na'am. Kwarai, ƙwarai da gaske. To
Wani yana nuna cewa wato malamai masu da'awa ko su shirya haɗuwa da komai komai ma zai iya faruwa da su.
komai zai iya faruwa.
Kawai dai su kyautata niyya.
Wannan shine sunnar Allah Maɗaukakin sarki, kuma wannan ɗin ƙara lada yake musu.
Na'am.
Ba wai kawai dan ibtila'i ya zo wa mutum shikenan sai ya yi fushi ya kauce hanyar Allah ba. A waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake jarraba akan hanyar, akan tafarkinsa, su ne waɗanda suka fi kusa da annabawan Allah.
Na'am. Subhanallah.
Don haka za ka ga wasu daga cikin masu da'awa suna yin da'awarsu babu wani abu. To idan ka kula za ka samu abin da suke kai ɗin nan akwai alamar tambaya a cikinsa. Saboda me? Saboda tabbas ne akwai waɗansu abubuwan da suke ƙoƙarin neman yardar da mutane a cikinsu.
Mutane.
Amma wanda neman yardan Allah Maɗaukakin sarki yake yi a kowane lokaci, za ka samu shi kuma mutane suna ƙoƙarin kauce masa a kowane lokaci. Amma kuma idan ya tabbatar da cewa waɗanda suka fi tsananin bala'i da ibtila'i da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa mutane su ne annabawa, sai kuma wanda ya bi hanyarsu, thumma al-amthalu fal amthal.
Subhanallah. Allahu akbar.
Haka sunnar Allah Maɗaukakin sarki take dan ƙara darajarsu da ɗaga darajarsu a wurinsa.
Na'am. Sa'annan bayan wannan makirce-makircen da aka shirya ma annabi Hudu da sauransu, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa walamma ja'a amruna najjayna hudan.
Na'am. Na'am.
Wato bayan duk wani mai da'awa ya yi da'awar shi an gama wato makircin da sauransu dai ƙarshe dai akwai ƙarshen tuka-tuka tik.
Ƙwarai, kaga a Araf ya cewa yayi sosai.
Ko ya mutu ko su su mutu ko dai wani abu ya faru.
Ƙwarai, a Araf ai an ce faquti adabirul qawmil ladina zalamu.
Subhanallah. Da ƙarshe kuma su suka yi asara.
Shine an riga an wa qata'na dabiral ladina kazzabu bi ayatina. Anan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai najjayna hudan wal ladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghalidh.
Na'am.
Dan haka akwai dai lokaci, wal aqibatu lil muttaqin.
Allahu akbar.
Ƙarshe mai kyau dai shine gawa ga waɗanda suka ji tsoron Allah.
Allahu akbar. Wannan ya tuna min wata waƙa da wata baiwa Allah take yi.
Na'am.
Wani baiti nata Waƙa ce ta Hausa amma ni yana mun ta'asiri.
Na'am.
Take cewa wahala iyaka gare ta. In ba ta ƙare ba rai sai ya ƙare. Wato malami mai da'awa ko kuma wanda ya bi sunna ko wanda ya bi gaskiya ba ma ki haɗu da barazanar cutarwa.
Ƙwarai.
To ƙarshe dai ɗayan biyu, ko dai cutarwar ta ƙare a daina, ko kuma Allah ya ɗauki rayuwar shi ya shiga cikin rahmar Allah.
Ɗayan biyu ne. A daina. Kuma idan ya tafi ma hutu ne.
Allahu akbar.
In cutarwar ta ƙare tun a duniya ma hutu ne. Idan ya tafi ma hutu ne.
Wato ta ko ina dai shi ne mai cin nasara.
Na'am. Shine mai cin nasara.
Shi yasa na Allah ya ce wa tilka ad.
Ƙwarai da gaske.
Wato kaman an yi su an wuce, magana ta ƙare.
An riga an gama.
La haula wala quwwata illa billah. Wato duk da zalincin mai zalunci ya kai, shugaba ne ko mai mulki ko ɗan siyasa ko koma waye, wata za a yi kaman ba a yi shi ba.
Na'am. Ai wannan alkawari ne don malamanmu suna misalta wasu abubuwa wanda wani lokacin mutane sai kaga suna ɗaukan su kama abin dariya.
Allahu akbar. Na'am.
Misali da suke irin su ina Qarun, ina Fir'aun, ina Haman, da abubuwan da suka yi, sun yi jabberanci a bayan ƙasa, sun yi girman kai, sun yi taurin kai.
Na'am. Na'am.
Ba abin dariya ba ne.
Ya ƙwarai?
Abu ne na lura, abu ne na kula da kuma izina, a ɗauki izina a cikinsu, ka ɗora wannan abun a kanka.
Na'am. Allahu akbar.
Duk lokacin da aka cuce ka, to ka tabbatar cewa ƙarshen cutan nan zai zo, ƙarshen azzalumi zai zo, ko ba jima ko ba daɗe.
Wannan haka yake.
Shi ma kuma azzalumin ya san da haka. Shi yasa wani lokacin shi azzalumin ma idan ya zo gargara wajen mutuwarsa ko wajen halakarsa ko wajen yana ganin cewa zaluncinsa zai zo ƙarshe, to sai ka ga yana yawaita zaluncin.
Allahu. Na'am. Kuma
Yana yawaita zaluncin saboda me? Saboda yana ga yana neman abokin mutuwa.
ya yanke ƙauna. Subhanallah.
Saboda daman shi duniya yake tsoro. In ya ga duniyar ta yi ƙoƙarin su kuce masa, shikenan sai ya yi ƙoƙarin ya rungumi kowa, kowa ma a halaka tare.
To kuma ta subuce mai. Allah ya tsare.
Allah ya sauke.
Malam, na san akwai ayoyi da yawa kuma fa'idoji da yawa.
Na'am. Na'am.
To yana ganin mai yiwuwa za ka tsallaka zuwa ga wasu guraren domin ka ce a surori 11, yanzu ko surori biyu muka tattauna a kai.
Na'am. Na'am.
Wace sura ce take gaba bayan wannan?
Haka ne. Na'am. To surar da take gaba bayan wannan ita ce suratul mu'minun, wacce Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ta da qad aflahal mu'minun.
Na'am. Na'am.
A cikin ta ma Allah maɗaukakin sarki ya kawo bayanin annabi Hud alaihi salatu wassalam, wanda a dunkule irin abubuwan da take bayani, mafi yawan abubuwan da take bayani a kansu shine dai abin da ke cikin suratu al-A'raf da kuma cikin suratu Hud.
Na'am. Hud. Na'am.
Illa iyaka abin da Allah maɗaukakin sarki ya fito da shi wanda baya ta cikin waɗannan can surori guda biyu shine tabbatar da cewa annabi Hud alaihi salatu wassalam shi mutum ne, don haka su ba za su bi shi ba kasancewarsa ɗan adam.
Na'am. To,
Kwarai da gaske wannan yana daga cikin hujjoji da mutane masu kafirai ko kuma wanda za mu yi bayanin su a baya a nan gaba suke gwada wani lokacin idan taurin kai ya kai taurin kai za su iya nuna cewa su ana dai tare duka mutane ne, amma za su iya gwada cewa misali su ai suna wata duniya daban wanda ba ta mutane ba, saboda wani abin da suka ɗora kansu a kai,
kafirai suke. Na'am. To, ka wani ci gaba ko wani wayewa kenan ko makamantan haka?
ko wani ci gaba. A'a, suna wani abu na gaibu, suna zuwa wata duniya ta gaibu wacce ba ta mutane ba.
Na'am. To. To.
To wannan duk yana da alaka da wannan.
Na'am.
Amma kaga a nan sai suka ce wai ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun.
Na'am. Na'am.
Wai wannan ai mutum ne irin ku, yana cin abin da kuke ci daga gare shi, wa yashrabu mimma tashrabun, yana sha daga abin da kuke sha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun.
Na'am.
Idan kun yi da'a wa ɗaya daga cikin ku, misalin mutum wanda yake misalin ku ne, to innakum idhan la khasirun, idan kun yi haka kawai kun yi asara ne.
Na'am.
Kaga wannan ba ambace shi ba a baya, baya cikin shubuhohinsu na baya.
Eh, haka yake. Na'am.
Shubuha ta gaba wacce ita ma bata cikin shubuhohinsu na baya, ita ce shubuhar da suka zo suka ce shin yanzu idan suka mutu za a kuma sake tasan su?
Na'am. Na'am.
Yace aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun.
Subhanallah.
Wai idan kuka mutu bayan kun zama turbaya, kun zama kashi, kuma a ce za a sake fito da ku daga wannan ƙasan? Kai, haihata haihata lima tu'adun. Wai nesa da suna nisan hankalin suna nesanta wannan abun, nesa da nesa da Yanayin yadda ake muku wannan alkawarin har za ku yadda?
Ya ma za a ce mutum ya mutu ya diddige kuma ya tashi?
Yaya ma zai ba zai yiwu ba ma kawai.
Mm-mm.
Suka ƙara faɗan cewa ba zai yiwu ba, wannan al'amari ba zai yiwu ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Aya su suke faɗa.
Na'am. Su suke na Mm.
In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin.
Na'am.
Wannan rayuwar mu ta duniya ce kawai, za mu mutu mu rayu, ba wani tasan mu da za a yi.
Mm.
Ƙari akan abin da suka faɗa a cikin suratu al-A'raf da kuma cikin suratu Hud, sai suka ce wannan bawan Allah iftara ala Allah kadiban.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Abin nasu ya fara girma.
Na'am.
Kaga a nan sun ƙara faɗaɗa shubuhohinsu.
Na'am.
A waɗannan ayoyi sun ƙara faɗaɗa shubuhohinsu, wani wuri kuma za mu iya cewa sun ƙara ƙarfin shubuhar.
Na'am.
Saboda a baya kawai sun danganta Annabi Hud alaihi salatu wasalam da wauta, amma a nan cewa suka yayi ƙarya wa Allah.
Na'am. Subhanallah.
Iftara ala Allah kadiban wama nahnu lahu bimu'minin.
Na'am.
Suka ce ai ba za mu ma yi imani da shi ba. Sai ya ce qala rabbin surni bima kadhabun.
Allahu akbar.
Wannan ita ce kissar annabi Hud alaihi salatu wasalam a cikin suratul Mu'minun.
Na'am. Na'am.
Menene ƙarshen su? Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq.
Na'am. Na'am.
Sai wannan tsawar ta zo ta ɗauke su da gaskiya.
Allahu akbar.
Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari zuwan wannan iska da take tattare da sauti mai girman gaske, take kuma tattare da tsananin sanyi wanda ya zo musu.
Subhanallah.
Kuma wannan alkawari ne na Allah Maɗaukakin sarki wanda ba wanda ya isa ya kauce masa, in dai lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa na ladabtar da wanda yake jabbari ya zo, to dole wannan lokacin sai abin ya auku.
Na'am. In yayi ina sai an yi. Allah ka tsare mu.
Faja'alnahum ghutha'an, amin amin. Sai Ubangiji ta'ala ya sanya su kamar babu su, kamar babu su, sun zama babu kawai.
Tarkace kawai.
In ka zo za ka ga babu, sai dai kawai ka watakila ka ga alamu cewa a nan an taɓa rayuwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce fa bu'dan lil qaumi nesa da mutanen da suke azzalumai, waɗanda suke da taurin kai. Ana nuna musu hanyoyi na shiriya, ana ma ba su ma lada, ana nuna musu ma irin ladan da mutum zai samu na istighfari da yursil sama alaikum midraran, amma duk ba su gani ba.
Amma duk ba su lura.
Har Ubangiji ta'ala aka kai lokacin da fushin Allah Maɗaukakin sarki zai tabbata a kansu. Kai gaskiya waɗannan kan ba ma dalla da su ba.
Allah ka tsare mu.
Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Na'am.
Wannan shine jerin gwanon ayoyin da kuma ko in ce ƙari na abin da yake kan cikin.
Wannan na suratul Mu'minun kenan.
Na'am,
To Allah ga wata malam, a nan akwai wasu kalmomi, akwai wasu gaɓoɓi wanda wannan shiri namu zai iya haskaka da shi.
na'am, na'am.
Faɗin su cewa ma hadha illa basharun mithlukum. Ka yi ishara akan cewa daman duk annabawan da Allah maɗaukin sarki yakan turo mutane ne kuma irin al'ummar da aka turo su. Kaga ta'athirin mai wa'azi ya zama cikin mutane kenan.
Na'am. Ƙwarai.
Yawwa. To sa'an nan akwai kamata da ya yi a ce mai wa'azi ya sanya rayuwar shi irin rayuwar waɗanda yake ma wa'azi.
Na'am.
Domin su kansu waɗannan kafira ai sun ma annabi Hudu inkari cewa ya akulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabu.
Mimma tashrabun.
Bi ma'ana bai kamata mai wa'azi ba ya ce zai yi wata rayuwa irin rayuwar masu kuɗi ko kuma rayuwar masu sarauta.
Na'am. Masu sarauta.
Suturar shi ba zai sa sutura irin suturar wato normal mutane ba. Ya kamata tun da gashi wannan shine shari'ar annabawa.
Ƙwarai.
Kaga ai idan annabawa daɗi suke so su ji, suna da dama su roki Allah ya ba su, amma kuma sai suka gamsu su yi rayuwa irin rayuwar
Na'am. Ƙwarai. Mafi yawan jama'a.
mafi yawan jama'a. Yawwa.
Don yanayin yadda mutum ya zo maka yana da tasiri wajen karɓar abin da ya zo maka da shi.
Na'am. Yadda za ka karɓe shi gaskiya ne.
Idan daga lokacin da su waɗanda ake musu da'awar suka fahimci cewa wannan bawan Allah yana musu girman kai, ko da bai ce girman kai yake musu ba, ko da bai furta wata kalma da take nuna girman kai ba, amma a yanayin shigarsa ko yanayin tafiyarsa ko yanayin gudanar da wasu al'amuransa ko a gidan da zai gina ko a mu'amalarsa da waɗansu mutane da yake tare da su mafi kusa, to a nan ne mutane za su masa hukunci.
Na'am. Ko irin gidan da zai gina. Na'am. Na'am.
A nan ne mutane za su masa hukunci, kuma wannan abin yana hana mutane su karɓi da'awarsa ƙwarai da gaske.
Allahu Na'am.
Sai abin da ya shafi ɗan adamtaka, su suna magana akan cewa shi ɗan adam ne.
Na'am.
To wannan kuma ita ce shubuhar da suke ɗauka dama.
Na'am.
Kaga Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan zuwa kasuwa, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq.
Innahum la ya'kuluna. Na'am.
Lalle babu wani daga cikin annabawa Da suka gabace ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda muka aiko da shi face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna tafiya a kasuwanni.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ma'ana ya'kuluna ta'am, abin da muke so kenan.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga a nan an yi magana akan cin abinci ko?
Na'am.
Ya'kulu mimma ta'kuluna min.
Na'am.
Sannan kuma Annabi Maryam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mahaifiyarsa
Na'am.
Maryam, Allah maɗaukakin sarki ya ce kana ya'kulani ta'ama, sun kasance suna cin abinci.
Na'am. Ƙwarar gaske.
Ma'ana abin da kuke gani ko abin da waɗansu al'ummai na baya suke ta tunani cewa annabi ba zai ci abinci ba, to kana ya akula ni ta'am,
Kaga ashe ba addini ba ne a ce mutum wai yana yin wani zikiri ko yana wata ibada da zai kwana uku bai ci abinci ba.
bai ci abinci ba. Yana ɗan adam, ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam, saboda ɗan adam a ɗabi'arsa yana buƙatuwa zuwa ga abinci, saboda shi ai makhluk ne, halittarsa aka yi.
Ya sa ba zai haka. Na'am. In ko wata daraja ce, ai annabawa sun fi kowa daraja, amma kuma duk da haka suna cin abinci.
Sun fi kowa daraja ƙwarai da gaske. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, amma an ce dai basharun mithlukum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kuma Allah madaukin sarki da ya zo musu raddi sai ya ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a ce mala'iku ne a nan ƙasa suna tafiya a cikin nutsuwa, to da sai mu kawo manzo a kansu shine mala'ika, jinsinsu da jinsinsu.
Allahu akbar. Irin jinsin
Amma ku mutane ne, to shikenan annabinku mutum, kuna cin abinci, to shi ma annabinku yana ci.
sai a turo muku mutum irin ku. Allahu akbar. Na'am.
Kuna wani biyan buƙata na kashi da fitsari da irin waɗannan abubuwan, shi ma yana yi a matsayinsa na ɗan adam. Amma abun da ya fi ku da shi shine Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi da wani saƙo na musamman.
Allahu akbar.
Duk duniya a wannan lokacin in ba ku bi, in babu, in mutum bai bi shi ba, to ya taɓe.
Ya taɓe. Allah ka tsare mu.
Amin amin.
To akramakallahu, a cikin wannan kisa ta Annabi Hudu za mu ƙara haskakuwa da hasken annabta na hatsarin ƙarya.
Na'am.
Yanzu kafirai ne fa suke danganta Annabi Hudu da cewa yayi ma Allah ƙarya. Suka ce
Iftara ala Allah.
iftara ala Allah kadiban, wato ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah.
Na'am. Na'am.
To a nan yake nuna maka ashe yin ƙarya a danganta ta ga Allah ko kuma a danganta ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ƙaramin hatsari ba ne.
Sosai.
To amma malam, idan muka kalli duniyar mu a yau, idan kana shiga wato abubuwan sadarwa irin Facebook, irin WhatsApp da makamantansu, sai kaga kawai mutum ya ƙirƙiro wata magana ya ce annabi ya ce ko Allah ya ce.
Na'am. Na'am. Ta ƙarya.
To ban san irin hasken da zaka ƙara haskaka man da hatsarin irin waɗannan abubuwa. In dai kafiri zai ga girman nauyin a ƙirƙiri ƙarya a danganta ta ga Allah, to bai kamata musulmi ya yi irin wannan ba.
Na'am. Ƙwarai. Bai kamata musulmi ya haka ba, kuma gaskiya hakan yana faruwa kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Hakan yana faruwa. Akwai waɗanda suke yin ƙarya cikin aƙida, waɗansu su yi ƙarya cikin faruwan wani abu wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi karatu a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa irin wannan, saboda sun san darajan irin wannan, kuma sun karɓi hatsarin yin ƙarya daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Subhanallah.
Wanda ya masa ƙarya da gangan to ya tanadi wurin zamansa a wutan jahannama.
Subhanallah.
Wannan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wanda ya ƙarya wa Allah, wanda ya ƙarya wa Allah maɗaukakin sarki, ko ya fassara abin da Ubangiji ta'ala ba haka yake nufi ba saboda son ransa, dan kuma yana ganin cewa yanzu an samu duniyar zamani da zai yada ƙaryarsa don ƙoƙarin jawo mutane ko don ƙoƙarin samun mabiya, to lalle wannan yana cikin hatsari.
Bari amfani da wannan damar. Na'am. Subhanallah.
Ƙari akan haka shine ƙarya da kuma yaɗa jita-jita da mutane suke yi a irin waɗannan hanyoyin sadarwa, wasu da niyan tayar da fitina, wasu kuma da niyan samun jama'a don ƙoƙarin wai suna ganin cewa an samu dama. Duka waɗannan yana daga cikin hatsari, yana daga cikin hatsarin ƙarya, kuma ko kuma yin ƙarya wa wani ko da ba Allah da manzonsa ba.
Na'am. Subhanallah.
Duk wannan yana daga cikin manya-manya abubuwa wanda ya kamata mutane su kiyaye.
Mutum ya amfani.
Kuma hanyoyin sadarwar zamani suna cike da ƙarerayi da yawa. Ya kamata mutane su kula, ba duk abin da ya zo ba ne za su ɗauke shi
Subhanallah. Na'am. Musamman wani ma da ya ga an yi rubutu ko sai ya ɗauka sai ya yaɓa, musamman a group da sauransu.
sai ya ɗauka ya yaɓa ko ya je ya sa a nasa kuma ba tare da ya bincike ba.
Na'am.
A lokaci ɗaya sai kaga ƙarya ta zagaye mutum miliyan.
Kwarai. A kamar yadda ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin mafarkin shi yake cewa Allah ya nuna mishi azaba mabambanta mabambanta.
Na'am. Na'am.
Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani mutum yana kwance da mala'ika ya sa lauje yana ɓara bakin shi da hancin shi da idon shi ya kewaya ɗaya ɓangaren.
Na'am. Na'am.
Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai wannan wani laifi yake, sai ya ce ai mutum ne da yake wayewa cikin gidan shi, garin Allah ya waye yayi ƙarya tablugul afaq. Yanzu da mutum sai ya ƙarya ya sa ta a Facebook a mandawari, sai ka ga wannan ƙarya a China cikin ƙarfin da haka akwai hatsari game da al'amuran ƙaryan nan kenan malam,
Ƙwarai sosai. Ƙarya tana nisanta mutum daga rahamar Allah maɗaukakin sarki.
kuma musamman game da waɗannan abubuwan sadarwa.
Ƙwarai da gaske.
Na'am,
Ai ƙarya ƙarya ce, kuma ya danganta da kawai hankalinsa.
haka yake. Na'am,
Idan ya ɗauki wannan ƙarya ya yaɗa, kaga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙari akan abin da ka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum zai iya magana da kalma baya tunanin girman wannan kalmar.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am,
Kalmar zai faɗe ta ne, amma wacce ba Allah maɗaukin sarki baya son wannan kalmar.
na'am, na'am.
Kalma ce wacce ba mai kyau ba, amma shi yana ga kamar tana da ba komai ba ne, ko ya yi izgili da wani lamari ko wani malami ko wani hadisi, ya yi izgili da shi ya yada, ko da bai yada ba ma ya faɗi wannan kalmar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ta'ala zai nisantar da wannan kalmar za ta zama sanadiyar saka shigansa wutan jahannama.
Ba komai ba ne. Na ji. Na'am. Allah ka tsare mu. Hakikatan waɗannan bayanai malam suna da matuƙar muhimmanci, kuma gashi ana nuna min lokaci yayi.
Na'am. Na'am.
Ina ganin ya kamata mu takaita a nan. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu suna jin daɗin waɗannan shirye-shirye namu, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu albarka a cikin abin da muke karantawa.
Na'am.
In Allah maɗaukin sarki ya sa muna da sauran rayuwa a darasin mu na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu fitar da sauran fa'idojin da suke cikin wannan sura ta Suratul Anbiya wanda suka yi magana akan Annabi Hudu, kuma ɗora da sauran ainihin ayoyin da suka zo a wasu surori. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka ma Malam Umar Sade da alkhairi, kuma Allah ya ƙara albarka a gidan tashar Wisal da wannan shiri namu daga hasken annabta. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sai wani mako idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da sauran rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Hudu da Salihu ga Ludu Shu'aibu ga baki ɗai, jama'ar su da duk sun ƙi su bi ka suka yi ta rashin daidai. Suka dinga fasadi a ƙasa ciki har da kisan ɗaiɗai. Sun rudu da ƙarfi ba su girmama naka ma'aika ba.